23 ga watan huɗu shekara ta 2000 da ashirin da nawa muke da 26 ko? Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jami'u Tatbiq da ke nan Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasin wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, muna nan tarihin wannan babban sahabi Thumamatu Ibnu Uthalin, haka ne ko? Thumamatu Ibnu Uthalin, wanda mun ji cewa Thumama sarki ne, shugaba ne, jagora ne, babba ne a cikin mutanensa, kuma ya kasance yana ji da kansa. Irin mutanen nan ne masu ji da kai. To amma shi tarihi kana bin sa ne har sai ka zo ƙarshen tarihin sahabi za ka iya gane abin da yawa musulunci. Kafin mu shiga a cikin karatu kai tsaye, akwai wasu abubuwa kamar guda biyu zuwa uku na tsokaci akan abubuwan da suka taso kuma sun shafe mu kai tsaye. Abu na ɗaya, babu shakka dole ta sa sai mun yi magana akan wannan, musamman abin da ya shafi kare sunnar Manzon Allah. Akwai wani malami, haka nake cewa mun san Nura Khalid, ko ɗazu na ga ya sake wani bidiyo wanda a wannan bidiyon yake ƙarya, ƙarya kuma ƙarara, yana cewa duk Najeriya babu ƙungiya da ake fitina da ita, ake rigima da ita kama Ahlus Sunna. Kaga wannan zalunci ne. Don Allah, tun da kake a Najeriya, yaushe Ahlus Sunna suka taba fita zanga-zanga? Amma kullum muna ganin 'yan Shi'a ana harba-harba da su. Wannan haka ne ko ba haka ba? Saboda Allah, kullum ga 'yan Shi'a ana rigima da su. Idan ka ce ba a rigima da Izala, ba a rigima da ɗariƙa, za mu fahimci ka. Amma ka yi ƙarya ka ce duk Najeriya Ahalus Sunna su suka haddasa fitina a Najeriya, kai ka san mun san ƙarya kake yi. Kawai dai wani abu ne da ka ɗora wa kanka nan baƙar ƙiyayya da ainihin Ahalus Sunna. Wannan munafurci da shi Malam Nura Khalid ya ɗauko, don abin ya tsallake kuskure da ganganci, ya kai tsantsan munafurci da muguwar ƙiyayya da Ahlus Sunna wal Jama'a. Wallahi Nura Khalid, baka iyawa. Ƙiyayya da Ahlus Sunna ba za ka kai labari ba, haka za ka ƙare a watse, a tambaɗe, a wulaƙance. Ka je ka duba tarihin waɗanda suka yi faɗa da malaman sunna, yadda Allah ya wulaƙanta su. Da mun kasance muna yi mai kara, in yayi abubuwa na wauta da sakarci sai mu kau da kai, amma cin mutuncinsa ga Ahlus Sunna wal Jama'a da ma addinin gaba ɗaya da ba da kariya ga kafirai da kafirci, abin ya yi yawa. Masifar da Nura Khalid yake ciki ta yi yawa. To don haka a yanzu dai mu da kai na Bahaushe, shege ka fasa, ba za mu ƙyale ka ba kuma ba za mu ɗaga maka kafa ba, don mu muna ganin tsare kunka ne, mu kuma daidai muke da kai. Wannan rashin kunya ta yi yawa kuma cin fiska ya wuce iyaka, ba za mu iya yin shiru ba. Mun ji abin da ka faɗa, kai ma fasma ma qulna, kai ma ka ji abin da muka gaya maka, na san zai dawo gare ka. Allah ya tsare mu. Abu na biyu, duk wanda yake bibiyan midiya a yau ya ci karo da wata gagarumar masifa da ta taso a arewacin Najeriya, arewan ma jihar Kano, na cin mutuncin musulunci da aka samu a yau. Aka yi wannan a jihar Kano, aka ci mutuncin musulunci fiye da yadda baka tsammani, ta hanyar zubar da mutuncin ita kanta jihar Kano ɗin. An zubar da mutuncin jihar ta hanyar yaɗa ɓarna da baɗala kuma a fili wanda ba a taɓa ganin irinta ba a nan jihar Kano. An kuma lalata Abu mafi kima, mafi daraja a wajen mace, abu mafi kima, mafi daraja a wurin ya mace shine kunya. Ba abin da ya kai daraja a wajen mace kamar kunya. Amma a yau wasu 'yan siyasa sun sa mata sun fito bisa titi a jihar Kano suna ɗaga ɗan kamfai, abinda a turance kuke cewa pant. Mata, mace tana ɗaga pant, ɗan kamfai, tana nuna wa duniya, tana rawa. Wannan ba siyasa ba ce, faɗa ne da musulunci, domin kunya musulunci ne. Manzanmu Annabi Muhammad ya ce alhaya'u minal imani, kunya tana daga imani. A wani hadisi Annabi ya ce alhaya'u kulluhu khairun, kunya gaba ɗayanta alkhairi ne. A wani hadisin Annabi ya ce alhaya'u la ya'ati illa bi khairin, kunya ba ta zuwa da wani abu sai alheri. Amma a ce saboda sunan siyasa, wannan siyasa ko jahilci da tambada, a ce arewacin Najeriya, jihar da muke alfahari da ita a yawan adadin musulmi da ƙarfin musulunci da yawan malamai irin jihar Kano, a ce an fito da mata titi suna rawa, wai wannan bai isa ba, a'a, sai an ba su ɗan kamfai, pant, suna ɗaga wa duniya pant, duniya tana gani. Malam, idan aka ce ma za a yi irin wannan a jihar Kano, wallahi za ka ce ƙarya ne. To amma yau aka yi. Don haka muna Allah wadarai da waɗanda suka ɗauki nauyin waɗannan matan da kuma aikin da suka yi. Muna roƙon Allah ta'ala, idan masu gyaruwa ne, Allah ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah kai mana maganin abu, don wannan masifa ce a cikin al'ummanmu. To kaji, Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Kuma wannan baya gwada matsayarmu akan cewa muna goyon bayan wani ɗan siyasa. Duk da kowa yana da ra'ayinsa, kana iya goyon bayan wanda kake so, kuma ni ma ina iya goyon bayan wanda nake so, babu laifi a cikin wannan, domin ra'ayi ne. Amma ni abin da na sani a wajen mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sani na da shi mutumin kirki ne, kuma wallahi ina faɗin wannan magana tun daga baki na har zuciya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, mutumin kirki ne, kuma muna kira gare shi da ya tsawata dangane da ƙazantar, wato ƙazantar siyasa. A yau idan da za a ce ni da nake magana an bani zaɓi, ba ni da zaɓi irin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zarce da mulki saboda alkhairin da yake shimfiɗawa a wannan jiha. In dai ana neman mutum nagartaccen mutum, to gwamnan jihar Kano duk inda ake neman nagartaccen mutum ya kai. Mutum ne na ƙwarai, nagartacce, kuma ina yaba masa, ina ƙara yaba masa. Amma wannan abin da ya faru a jihar, muna kira ga mai girma gwamna zai yi bincike kuma ya tsawata. A sani wannan ba tarbiyya ba ce ta musulunci, kuma ba tarbiyya ba ce ta mutanen jihar Kano. Yin wannan abu a cikin jiha irin Kano, to matsala ce ga musulunci. Allah shi ba da iko a gyara. Daga ciki, kamar yadda za mu iya gani, an kaɗa gangar siyasa, ko ba haka ba? Wannan siyasa muna cikin ta 100% ta shafe mu. Idan ka ce ba ruwanka da siyasa, siyasa za ta taɓa rayuwarka da rayuwar 'ya'yanka da iyayenka da matanka da 'yan uwanka. Ko muna so ko ba ma so, akwai ruwanmu da siyasa, kuma muna cikin siyasa, kuma mun yadda al'ummar mu ta yi siyasa. Amma muna kira ga al'ummar mu ta kula da musulunci a matsayin priority na farko. A duk lokacin da za a zaɓe, wane ne ɗan uwanka musulmi? Wannan shine mu priority mu na farko, don mun yadda musulmi ne kada zai yi adalci. Mu wannan shine fahimtar mu, ko wanda yake da halayya irin na musulunci. Abu na biyu da ya kamata a kula da shi, a yi siyasa ba da gaba ba da cin mutuncin juna. Wanda baya da katin zaɓe ya je ya nema. Idan an tashi zaɓe, wanda ya kwanta ma a zuciya, ka je ka zaɓe shi. Amma kada ku ce ba ruwanku da siyasa. Allah shi ba mu iko mu ainihin gyara wannan, ita ma wannan gaba. A wannan gaba kuma zan yi addu'a da yabo na musamman ga ɗaya daga cikin limaman babban masallacin Abuja, Sheikh Profesa Makari, akan wani alkhairi da ya kawo mana Najeriya, ba arewa ba. Domin ita gaskiya guda ɗaya ce, idan mutum ya kyauta, ya yi alkhairi, a yi masa addu'a.
Wannan bawan Allah ya share wa musulmi hawaye ta hanyar ƙirƙirar jami'a, university na mata zalla. Yarinya ba sai ta shiga cikin maza ba, ko tana da miji ta ya aure, mijinta na iya ba ta izini ya sahale mata ta je ta yi karatu cikin 'yan uwanta mata zalla, inda yana da tabbacin akwai karanci ko ba za a samu lalacewar ɗabi'a ba ko tarbiyya ba. Kuma wannan ƙalubale ne ga ƙungiyar Izala. Kowace irin Izala kake, wannan ƙalubale ne gare ka, domin aikin da Makari ya yi ai aiki ne na ƙwarai, muke fatan shugabanninmu su yi. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A irin wannan aikin ne masu gasa su yi gasa. Yadda ya fara nan, a ce nan da wata ɗaya waccan Izala ita ma ta yi jami'ar mata zalla, waccan ma ta yi, sai mu rage cece kuce tsakanin juna, mu koma cece kuce wajen yada ilimi. Don haka wannan Taskiya University wanda Professor Ibrahim Makari ya yi, muna addu'a Allah ya sa albarka a ciki, domin abu ne wanda zai taimaki yankinmu, ba kuma abu bane da za mu gwada ɓangaranci saboda son rai. Wannan ba daidai ne ba. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, waɗanda ba su kai ga irin wannan ci gaba ba, Allah ya maido hankalinsu a kai, ya ba su ikon yin abin da ya dace. Wannan dai ƙalubale ne gare mu, kuma tahaddi ne ƙa'im, kuma ina fatan irin wannan tahaddi a ci gaba da samun irinsa. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna kan tarihi na Thumamatu ibn Uthalin, haka ne ko? Thumamatu ibn Uthalin. Za mu tashi shafi na 58. A baya mun ji cewa Thumama ya yi yunƙurin kashe manzon Allah, amma Allah bai ba shi ikon kashe annabi ba, amma ya samu sa'a ya kashe almajiran manzon Allah, kuma ya kashe almajiran manzon Allah adadi da dama. Don haka annabi ya ce duk inda aka gan shi, shi ma a yi ƙoƙari a aika shi lahira kamar yadda ya kashe wasu bayan Allah. To za mu tashi wa baina ma aka ne ko? Wa baina kana Thumamatu fi ba'd tariqihi qariban min al-Madina. A lokacin da Thumama yake bisa hanyarsa kusa da garin Madina, ba ya fito zai je umara ba, yawwa, nazalat bihi nazilatun lam taqa lahu fi husban. Sai wani al'amari ya faɗa masa, sai wata ƙaddara ta afka masa, bata taɓa zuwa mai a zuciya ba, bai taɓa tunani a matsayin shi na sarki ba zai koma ɗan bursuna. Muna ganewa? Sarki ya koma ɗan bursuna, wannan abu ne da kwata-kwata mutum baya tunanin shi. To amma me, a duk lokacin da ka ce kai fitinanne ne, ba ka da aiki sai tsokana, wata rana za ka gamu da gamanka, ko ba haka ba? Yawwa, yana kan hanya wata ƙaddara ta faɗa masa wanda bai taɓa zaton irinta ba. Zalika anna sariyatan min saraya Rasulillahi salawatullahi alaihi. Wannan ya faru ne sakamakon wata bataliya, wani ɗan yaƙi da aka fita daga cikin yaƙoƙa da annabi ke aikan sahabbai. In ka ji an ce sariya, yaƙin da annabi bai je ba amma ya tura. To ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙananan yaƙoƙa, kanat tajusu khilalar diyari, sun kasance suna patrol, suna kewaye a cikin gidaje, shine tajusu, suna zagayawa khilalar diyari a cikin garin Madina, khawfan min an yaturqal madinata tariqun, saboda tsoron kada wani ya fasa garin Madina, kada wani ya shigo garin Madina, aw yuridaha mu'tadin bi sharrin, ko wani ɗan ta'adda ya nufi garin da sharri. Ina 'yan masallaci, kuna da security committee? Na dai sa akwai kwamiti na ayyuka, working committee, ko akwai kwamiti na kuɗi. Kuna da kwamitin security? Kuna da kwamitin tsaro a masallaci? Idan ba ku da shi, ku samar da shi. Duk unguwar da ka shiga kaga unguwar ba ta da tsarin security, to ba unguwar zama ba ce, ka je ka nemi unguwar zama. Na jin ba ku fahimce ni ba. Duk unguwar da ka je Sai ka samu unguwar ba ta da tsarin tsaro, ba ta da tsarin security, zaune suke kara zube. Malam, je ka nemi unguwar ƙwarai inda za ka zauna. Wannan wurin ba gurin zama ba ne. Duk mutanen da suka zauna kara zube, wannan ba imani ba ne, ba imani ba ne. Ku zo unguwarku ku zauna kara zube, rana ɗaya wasu mutane su ƙetaro su yi muku ta'addanci, ku kuma kuna can kuna kwance da mata. Ba shine ba? Wannan ba daidai ba ne. Idan ka ce tawakkali, a cikin mu ya kai manzan Allah? Wannan fa garin Madina ne fa. Annabi ya sanya tsaro a garin Madina, tsoron kada wani ya kawo hari, kada wani ya zo ya neme su da sharri ko ya musu ta'addanci. Idan Annabi ya sa masu gadi ana kewaye garin Madina gudun ko ta kwana, don Allah ni da kai wane ne? Ni da kai waye gatan Annabi wurin Allah? Eh, a hada shi fa. Idan wani abu zai zo, ana wa Annabi wahayi cewa za a yi kaza, za a gaya mai. Ni da kaiwa zai gaya mana? Ko mafarki ba za mu yi ba. Mafi yawan garuruwan da ake cewa 'yan bindiga sun je sun kashe su, idan ka je kara zuba ake. Ana ganewa? Mutane kuna da shanu, kuna noma, kuna da mata, kuna da 'ya'ya, kuna da samari, amma a zo a kashe mutum 50 a ƙauyen da ke kusa da ku, ba ku ɗau mataki ba, kuma a zo naku a kashe 50. Wannan abun akwai hauka a cikinsa, babu hankali. Kamata ya ku sai da wasu daga cikin shanunku, ku sai da kayan nomanku, ku nemi makami, ko ba haka ba? Yauwa, karen bana maganin zoman bana, ko maganin biri karen maguzawa. Idan suka zo kashe ku, sun zo su 200, suka samu 100 suka koma daƙyar. Malam, gobe in za su je wani garin sai sun yi tunani. Amma bai yiwuwa al'umma ta zauna ba ta koyi da manzan Allah, ba ta koyi da magabata, al'umma ta zauna rayuwar kara zube. Wannan ba musulunci ba ne. Wallahi gwamnatin Najeriya ba ta iya tsare ku. Dole al'umma ta nema wa kanta makami. Idan wani ya je ya sai makami babu license don ya kara, don ya zo ya ma ta'addanci, to kai ka je ka nemi mai lasisi. In ma ba lasisin, ka nemi makamin da za ka kare kanka. Kamar yanzu wannan unguwar, ya zama wajibi a tilastawa masu gidaje su ba da kuɗi a sai adda, a sai makami, in ma za a iya sayan bindiga a siya a ba security unguwa. Wannan abu ne mai kyau. Jama'a, muna ganewa? Sannan idan an kawo hari unguwar, security su sanar da mu, mu ma mu fito mu dafa masu domin kawar da wannan sharrin. Haka ya kamata kowa ya fito. Na taɓa gaya mana a nan wani abin da ya faru can wajenmu ne. Wasu yara ne marasa kunya, iyayensu na kallon su suna wa al'umma iskancin banza. Wannan a can gida ne. Yaran nan sai su fada gidan matan aure suna wa mata fyaɗe. Yara samari, yaro 20, yaro 30, mace ɗaya za ta da su? Su faɗo su farfasa wa mutane abubuwa. Sai aka zo aka yi mitin a masallaci. Daga cikin shawarar da muka bayar, muka ce kowa ya nemi makaminsa ya shirya, sannan a sai whistle, a sai abin usur ɗin nan. Da zaran wani ya ji motsinsu kawai ya hura, duk za mu fito. Duk wanda ka fito ka tadda cikinsu, ka ci gaba da kafta masa sara, ka ci gaba da lafta masa. In ma kai sa'a ka kashe shi, to madalla da wannan kisa. Ko ba haka ba? Ba 'yan iskan gari ba ne su? A to, wanda ya ce uwar shi ba za ta zauna lafiya ba, ba za ta yi bacci ba, shi zai rintsa ne? A'a, ai wata rana kawai sai ga sunan sun fito, aka hura wustil, aka fito, aka yi musu jina-jina, aka kama wasu, aka kai su wurin hukuma. Daga ranar da haka ta faru har yau labarin kenan. Malam Nasiru El Rufa'i, tsohon gwamnan Kaduna, Allah ya saka masa da alkhairi. Kai dai ka sani, tunda ake jihar Kaduna ba a yi gwamna irin Nasiru El Rufa'i ba a wajen tsawatawa da sa ido da kare rayuka. Ba a yi mutum irin El Rufa'i ba. Yanzu jihar ta riga ta koma cikin walle-walle da jihar Kaduna ta faɗa hannun 'yan sari, abubuwa duk sun lalace.
Tsaron ne wa duk abubuwa sun lalace, an ci baya aka samu. A dai yadda na san jihar Kaduna, ban san wani mutum da yake ɗaukar doka da gaske irin tsohon gwamnan Kaduna ba. Lokacin da aka samu wasu yara wai 'yan shara marasa kunya, sai su zo unguwa suna farfasa motocin mutane, suna saran al'umma. Malam Nasiru El Rufa'i ya ba da doka cewa in an kama su ba kotu, a prison da su kai tsaye. Duk wanda aka kama a kai shi prison. Idan ubansa ya zo belinsa, a kama uban a kulle. Har yau magana ta wuce ba ta yaran nan, sai dai tarihi yanzu. A Kaduna aka yi wannan. Wannan shine shugaba wanda zai tsaya kan rayuka. Sadda ake kashe mutane a Gonin Gora, me ya faɗa? In an sake kashe mutum ɗaya zai tada garin nan. Daga ran nan an sake yi. Wannan shine namiji, ko ba haka ba? Duk wanda ya san irin su Tafa, Maraban Jos da ake zuba motoci akan hanya saboda zalunci, mutum ya fakin tirela akan hanya, ai ta haɗari. Malam Nasiru El Rufa'i ya ce bai san ganin mota ko guda ɗaya. Akwai wanda ya sake ajiyewa? Kai malam, namiji, kai maza sun wuce. Haba malam, ai namiji namiji ne, kuma haka ake son shugabanci. Idan aka yi sakaci, al'umma lalacewa take yi. Bai yiwa ku zauna ba ku da tsarin tsaro, ba daidai ne ba. Kuma in an yi abin da ba haka yake ba, sai mun ce ba haka yake ba. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. To yanzu wannan an samu wata sariya daga cikin saraya na manzan Allah, suna kewayawa garin Madina, tsoron kada wani ɗan ta'adda ya faɗo wa Madina da sharri. Wannan sariya, fa'asaratis sariyatu Thumama, wannan sariya ta samu nasara ta kama Thumama ɗan Uthalin, wa hiya la ta'rifuhu. Sa'ad da aka yi ba wanda ya san shi. Annabi ya ce duk wanda ya gan shi ya kashe shi. Da aka kama shi, su ba su san wa suka kama ba. Da an san shi, ai ba ma buƙata a kai shi. Dama me aka ce? Tun da ya kashe mutane, in an kama shi a yi me? A kashe shi. To yanzu an kama shi ba a san shi ba, aka damƙe shi, aka yi Madina da shi. Wa atat bihi ila Madina, aka zo da shi garin Madina. Wa shaddatu ila sariyatin min sawaril masjidi, aka ɗaure shi a jikin wani ginshiki na masallaci, ɗaya daga cikin filas na masallaci, aka ɗaure shi ɗan muntaziratan an yakifa nabiyul karimu sallallahu alaihi wa sallama bi nafsihi ala sha'anil asiri. Suna jira annabi da kansa, ana ganewa, ya zo ya ga wannan ɗaurarre, kuma a ga wani hukunci annabi zai yi a kai. Yanzu dai an riga an kawo, an kama shi, me an kawo, an ɗaure, ana jiran jawabi daga manzon Allah. Wa an ya amura fihi bi amrihi, annabi ya zo ya ba da umarni, ga mutum mun kamo, ya Rasulullahi, me kake so a yi masa? Walamma kharaja annabiyyu alaihi salatu wassalamu ila almasjidi, a lokacin da manzon Allah ya fita masallaci, wa hamma bid dukhuli fihi, annabi ya yunkura zai shiga cikin masallaci, ra'a Thumamata marbutan fi sariya. Haka ne ko? Sai annabi ya ga Thumama ɗaure a jikin filan masallaci, sarki a ɗaure. Faƙala li ashabihi, sai annabi ya ce wa sahabbai, a tadaruna man akhastum? Ko kun san wa kuka kamo? Faƙalu, suka ce, la ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ba mu san wa muka kama ba. Faƙala, sai annabi ya ce, hadha Thumamatu ibn Uthalin al-Hanafi, wannan shine Thumamatu ɗan Uthalin al-Hanafi wanda muke neman shi, wanted kenan, ko ba haka ba? Wanted, shi muke nema ruwa a jallo, yau gashi kun kamo shi. To amma tun da ya zo gidanmu, annabi ya ce fa'asinu ilaihi, fa'asinu asarahu, ku kyautata ɗaurin da kuke mai, ko ku kyautata kamun da kuka yi masa. Eh, yanzu ya zama a hannunmu, a kula da shi. Wannan zai gwada ma tarbiyya irin ta sahabban manzan Allah, ko ba haka ba? Mu yanzu masallaci, ɗakin Allah, sai ka zo ka ga kowa ya abin da ya ga dama, yana gana ai masallaci ne. Eh, idan da za a mutu a kawo gawa, Sai a jira liman ya zo ya mata sallah. Amma da za a kawo sadaka abinci ko kuɗi, sai liman ya ji labarin an raba, saboda rashin tarbiyya. Ba haka ba ne? An kawo sadaka gero, sai aka ba liman labari, baka nan, an kawo gero sadaka an raba. Labari ake ba shi. Haka rashin tarbiyya ce wannan. Amma tun da gawa ce, an jira har ya dawo. Liman, kana ina? An kawo gawa, za a yi mata sallah. Ba haka muke ba? Ai halinmu ne. Kaga nan an kamo mutum ne, babu wanda ya ce a mai kaza. Amma mu rashin tarbiyya, da za a kama barawo a masallaci, sai kaga mutane suna marin shi, suna dukan shi, kuma ga liman. Kaga rashin tarbiyya ne wannan. Wannan ya taɓa faruwa a wani masallaci a Kubwa. Aka kama ɓarawon takalmi, mutane suna dukansa, ana jan shi kaza, ana ta duka. Aka kawo shi wurin liman. Liman yana, "Jama'a, ku saurara." Wallahi ba a saurari liman ba. Garin kawo duka da takalmi har wani bugi liman. Sai liman ce, "To shikenan, tun da kashe shi kuke son yi, ai da ba ku kawo shi ba kawai." Ko ba haka ba? Kaga rashin kunya ne wannan. Kamata yayi an kama barawo a kai shi wurin liman, sai a ji me zai faɗa, kuma mecece shawarar da zai bayar. Ba mu san menene jagoranci ba a musulunci. Mai littafin Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya, shi Fatahiyya Khan, ya yi magana, ya ce leadership in Islam is individual. Leadership in Islam is individual. Shugaba guda ɗaya ne a musulunci. Mu ba 'yan demokradiyya ba ne. Demokradiyya taro ne na 'yan iska da karuwai, amma mu musulunci muna da tsari. Leadership in Islam is individual. The leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities ko competent people within the ummah. An ce ya nemi shawara, amma daga ƙarshe the final word after consultation lies with the leader, not with the majority. Idan ka ji ana majority carry the vote, democracy kenan. Shi kuma musulunci, it differs with it on a number of points. The people in democratic systems are their own rulers through a regime which they themselves make. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed by who? Allah, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Bai yiwuwa kawai ka zama kawai ɗan dagaji, ka zo kana applying na system of democracy a masallaci. Ɗakin Allah ma ba za a bar wa Allah ba? Ɗakin Allah ma ba za a bar wa Allah ba? Shi yasa Allah ya ce, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Waɗanda suke da ilimi suka san dokokin Allah suna daidai da wanda ba su sani ba? Mutum ya je ya karanta musulunci, a samu wani jahilin musulunci ya zo yana masa musu, yana faɗan yadda za a yi. Saboda rashin sauraren malamai fa a yau, yanzu a Abujan nan, ba wai maganan khamsu salawati nake ba, masallatan khamsu salawat, a'a, masallatan juma'a, za ka ga da masallacin juma'a zuwa wani masallacin juma'a bai ma kai kilomita 2 ba, saboda everyone is on his own, kowa abin da ya ga dama yake yi. Ko ba haka ba? A nan Abuja masallatan juma'a barkatai ga su nan, sai ka ga masallaci bai kai 1/5 na wannan tsari, ba kan gado, ba shugabanci. Khamsu salawat ai kusan gidan kowa masallaci ne. Mafi yawan masallatai ba su da liman, permanent imam babu, sai dai wanda aka samu da asuba a jawo shi a dogara wannan sallah, azhar a samu wani wanda za a jawo a buga wannan ta azhar, ita ma la'asar a jawo wanda za a jawo, saboda masallacin ba a gina shi a bisa tsari ba, an yi shi ne da ka, babu consultancy, babu komi, ba tsari. Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, bin shugabanci yana da muhimmanci. A ce wai mutum sarkin musulmi ya sanar da an ga watan azumi, amma an yi azumi 3 yana cin abinci, shi ga katon banza. Sarkin musulmi ya sanar da an ga wata, Wato kowa ɓatacce ne sai kai. Wai ai wannan ganin rediyo ne, ganin watan rediyo ne. Da haka shi rediyo bai ba da labari ya yadda, amma ya ji labari a rediyo an kai hari garinsu, an kashe uban shi, ya shiga mota ya tafi gida. Wato nan rediyo ya faɗi gaskiya, can kuma rediyo ya ƙarya. Kai ka ce wannan ɗan shaye-shaye ne, ko ba haka ba? A rediyo ya faɗa azumi za a ɗau azumi, ka ce ƙarya rediyo yake. Rediyo kuma ya faɗa an zo garinku an kawo hari an kashe ubanka, ka shiga mota ka je gida, kenan ka yadda. Yanzu yaya? Yaushe rediyo ya zama mai gaskiya? Eh, saboda Allah, wannan ba yaudarar kai ba ne? So duka wannan abun yana gwada maka yadda muke zaune kara zube, ba mu da jagoranci. Shi yasa a yau da za a ce kanmu a haɗe yake, duk musulmin Buhari Area Council kanmu a haɗe yake, idan aka zo zaɓe mu ce wuri ɗaya za mu yi, amma akwai wanda ya sai ce a yi wuri ɗayan? Ko wannan abin da muke fa, mu nuna wa mutane abin da ya dace a jagoranci. Wani fa tuhumar ka yake yi, ai kuɗi aka ba su. Ba haka ba? Yanzu wannan wahalar da ake ciki, wace irin dubara ce ba mu ba mun gaya wa mutanen mu kasi? Inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ba yadda ba mu yi ba, muka nuna mutane suka yi ta maganganu, muka ce a je a yi. Bahaushe yana da wata kalma da ya ce jiki me to ko yanzu ai ana ji ko da saura ma tukuna. Eh, ka san akwai wani abu da Bahaushe ya ce dambu mai hawa biyu. Dambu mai hawa biyu, kasan shi dambu ba a dafa shi da huwa ɗaya. A'a, tun da dai ba mu jin magana, to da huwa biyu ce za a yi mana. Yanzu ana dahuwa farko, saura da huwa ta biyu, ko ba haka ba? Yawwa, eh. Don haka nan in ba dan mugunta ba kyau ba, to ni zan ƙara goyon baya ne abin ya ci gaba, saboda al'ummarmu tana buƙatar bulala ta gaske kafin ta dawo cikin hankalinta. A ce mutumin da ka amince wa lahirarka ya baka sallah, ya ma a koya maka addini, amma kuma a siyasa baka yarda da shi ba, kana da hankali kuwa? To ya za a ka amince mutum da lahirarka, amma kuma duniyarka baka amince mai da ita ba? Da duniyarka da lahirarka wane fa haɗari? Al'umma sun yadda ka ja su sallah, in sun mutu kai musu sallah, amma in an zo duniya, a'a malam, koma baya. Wani ma in ya rena kai ce ba ruwan malamai da siyasa, saboda renin wayo. To yanzu Allah ya taimake mu, duk malamai sun fito takarar gwamna. A Sokoto malami ya fito takarar gwamna, a Gombe malami ya fito, a Yobe malami ya fito, a Zamfara malami ya fito. Ku ci gaba da fitowa kawai. Yauwa, don ka san malamai ba kan wallasa ba ne, za su iya, kuma malaman ma matasa. To kaji, eh, yanzu kuma ana zuwa ce to gaskiya siyasa ba aikin malamai ba ce. To me aikin malamai? Idan mutum ya buɗe sabon kanti, su je su karanta mai Alkur'ani ya ba su sadaka. Wanda ya buɗe sabon shago ko ya gina sabon gida. Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu wannan annabi ya ce a kyautata masa. Muna ganewa? Maimakon wannan ya zara takobi ya kama saran shi, sai annabi ya ce a'a, tunda ya zo hannunmu. Kun ga jagoranci ko? Shine saƙon. Thumma raja alaihi salatu wa salamu ila ahlihi. Annabi ya dawo gidansa wajen iyalansa, wurin matansa, wa kala, ya ce ijma'u ma kana indakum min ta'amin, ku tattara duk abin da kuke tare da shi na abinci, wa ba'athu bihi ila Thumama ibn Uthal, ku aika ma Thumama na ɗauran can a bashi abinci mafi daɗi da muke da shi. Kai malam, an yi mata sun wuce, in sai matarka ta ce ita ba za ta ba katon banza ba. A ce abinci mai daɗi da kuke da shi mu ɗauka mu bayar. Sai dai a bada naka, ko ba haka ba? Musamman idan kai ma ta gajan ta gajan ne a gidan. Annabi ya ce duk ku tara abin da ke gidan nan ku aika wa Thumama ibn Uthalin. Thumma amara bi naqatihi an tuhlaba lahu fil ghuduwi war rawahi. Annabi ya ce taguwarsa tashi ta kansa a tatsa nonanta da safe da yamma a kai wa Thumama. Ai babban mutum ne, sarki ne, babba ne.
Wai mai Annabi yake nufi? Annabi yana jawo shi zuwa ga musulunci. Ba kisan kai muka zo yi ba. Yawwa, in ka ga mutum mun taba shi, ya taba mu ne. Yawwa, ko ba haka ba? Ya ce wai ana cewa a kashe mutum. A'a, an a kashe dai wanda ya zagi Annabi. Saura da ba su zagi Annabi ba, an ce a kashe su? Ka duba rashin adalci. Wai wani ya ce ya ba da miliyan 1 a saro kan wanda ya zagi Annabi. Ai shi wanda ya zagi Annabin nan, ai ba shi ba zaman lafiya, sai dai ya ɓoye a gidansu, amma matuƙar zai fito musulmi su gan shi, kwanansa ya ƙare. Kuma ko da Najeriya za ta ƙone, ba dai ya taɓa Annabi ba, zai san ya taɓa manzan Allah, kuma zai san manzan Allah yana da mabiya. Saura da ba su taɓa Annabi ba, ina ruwanmu da su? Ana ci tare, ana sha tare, ana kasuwanci tare, ana aiki tare. Ai Bahaushe ya ce kowa ya zauna lafiya shi ya so. Ko ba haka ba? Ba cewa musulmi suke a kashe wane da wane ba, a'a, wanda kadai ya taba Annabi, wanda kadai ya taba wa ya taba Annabi. Idan na maka laifi, ni ka zage ni, ko ba haka ba? Amma mai Annabi ya maka akwai? So don haka musulmi ba za su yarda ba. Kuma ai mun sha gaya wa gwamnati akan taɓa mutuncin Annabi fa Najeriya na iya watsewa. Kuma mu wannan ita ce matsayarmu, ba za mu daina faɗa ba. Kuma muna nan muna bibiya, muna nan muna bibiya. To kaji, wallahi ko shugaban ƙasa ya taɓa mutuncin Annabi, sai ran shi ɓaci. Eh, ko shugaba, ai ba mulki ba, duniyan ma zai batta. Shugaban ƙasa ba mai iya kare shi. A cikin masu kare kan ma akwai masu kishin Annabi. Yawwa, shi Annabi yana da mutane ne ta inda kake zato da inda baka tsammani. Ba a taɓa darajarsa. Idan Annabi ya yi maka, ka bi shi. In bai maka ba, ka bar shi da sha'aninsa, kai ma ka sha'aninka. Yawwa, mu ne yan gani kashenin manzan Allah. Yawwa, abinda ba mu yarda da shi, a zo a cewa na ya zagi Annabi, ba mu da hujja. An lura? Amma in an ji ƙarara kuma kalma ce da ba ta ɗaukar wata ma'ana lallai lallai sai wannan ma'ana, to daga nan kuma al'amari ya riga ya shiga wani layi. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi ya ce a ainihin shirya masa nonon taguwarsa safiya da yammaci, wa an tuqaddama ilaihi labanuha, a ba da nonon ta aka yi masa. Wa qad tamma zalika kulluhu qabla an yalqahu rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi. Duk fa wannan ya faru kafin su haɗu da manzon Allah. Annabi ya gan shi, ya gane shi, amma bai je wurin su ba, sai da kyautatawar Annabi ta riga Annabi zuwa. Abinci mafi daɗi, nonon taguwar manzon Allah, abubuwa da yawa. Kuma Annabi ya hana a ci fuskarsa, ya hana a ci mutuncinsa, ya ce a kyautata masa. Muna ganewa? Eh, wancan a zaune ke ko kwance ke? A to, ta ikon Allah. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم أقبل على ثمامة يريد أن يستدرجه إلى الإسلام. Sannan bayan wannan Annabi ya juya wajen Thumama, yana so ya janyo hankalinsa zuwa ga musulunci. An yastadrijahu ila al-islami. Eh, wa qala, ya ce, ma indaka ya Thumama? Annabi ya tambaye shi ya ce, menene labarinka ya kai Thumama? Yanzu ya kake so a yi? Mu ne wanda ka kashe mana mutane, ya kake so a yi? Ma indaka ya Thumama? Faƙala, sai ya ce, indi ya Muhammadun khairun. Yanzu kan ba abin da ke zuciyata sai alheri. Ka san idan mutum ya shiga hannu sai ya zama mumini. Ya ce, fa in taqatul taqatul gadamin. Idan ka kashe ni, ka kashe wanda ya cancanci kisa, dan na kashe muku mutane. Idan kuma kun kashe ni, babu laifi. Kaga Kirista ne wannan, me za ce ma mushriki ne adalci, tunda ya kashe musu mutane, shi kuma yanzu sun kama shi. Ya ce idan an kashe ni, an kashe wanda ya cancanci kisa, domin ni ma na yi. Kaga adalci ko? Ya ce wa in tun'im tun'im ala shakirin. Idan kai min haƙuri, kai min ni'ima, ka ƙyale ni, to ka yi wa mai godiya, za ka ga godiya kuwa. Wa in kunta turidul mala, idan kana so a baka kuɗi na fansa na, Kuɗin da za a baka don a fanshe ni, fasal tuta minhu ma shi'ita, ka tambaya za a baka, don mun tara gidan mulki malam, mun tara kuɗi. Fatarakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ƙyale shi yaumaini ala halihi, kwana 2 a cikin wannan yanayi. Yu'ta lahu bi ta'ami wa sharabi, ana zuwa mai da abinci da abin sha. Wa yuhmalu ilaihi labanun naqa, ana kai mai nonon nan na raƙuman manzon Allah. Thumma ja'ahu, annabi ya zo mai karo na biyu. Faƙala, annabi ya ce, ma indaka ya Sumama, menene labarinka ya kai Sumama? Qala, ya ce, laysa indi illa ma qultu laka min qabl, ba ni da wani sabon labari face abin da na gaya maka dai kafin yau. Fa in tun'im tun'im ala shakiri, idan ka taimaka ka ƙyale ni, to ka ƙyale mai godiya, za ka sha godiya. Wa in taqatul taqatul zadamin, idan ka kashe ni, ka kashe ma'abocin jini wanda ni na fara yi, tunda ko ni na fara, to duk abin da aka yi min dole in karɓa. Wa in kunta turidul mala, idan kuɗi kake so, fasal tu'ta minhu ma shi'ita, ka tambaya zan baka iya abin da kake nema. Fatarakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tafi ya ƙyale shi, hatta idza kana al-yawmu tali, har sai da aka zo rana ta uku, ja'ahu, annabi ya sake dawowa. Faqala, ya ce, ma indaka ya Sumama? Annabi ya ce, meye labarin ka ya kai Sumama? Wato malam, manzan Allah ƙwararren mai da'awa kenan, ƙwararren mai da'awa, iyakan wanda ya iya kira. Eh, shi yasa wani kafiri, ko ka ce wani Kirista mai adalci, da ya tashi rubuta littafi na mutane 100 da suka fi kirki a duniya, sai ya rubuta da annabi a ciki. Ba musulmi ba ne. Da ya tashi rubuta littafi na mutum 100 da suka fi kirki a duniya, sai ya sa annabi a ciki. A cikin mutum 100n sai ya tace mutum 10 da suka fi nagarta a duniya, sai ya sa annabi cikin guda 10. Sannan da ya tashi a cikin 10n zai fidda ɗaya mafi nagarta, sai ya sa manzon mu Annabi Muhammad. Wannan ya yi mana adalci ko bai adalci ba? Ya yi adalci, kuma ya faɗi gaskiya, kuma ba musulmi ba ne. Kamar yadda wani Kirista ya rubuta littafi akan Annabi Muhammad, ya ce in akwai wani mutum ɗaya da zai iya haɗa kan duniya ta zauna lafiya, Annabi Muhammad ne. Kaga wannan ya mana adalci. An gane magana? In akwai wani mutum ɗaya da ke iya haɗa kan duniya don ta zauna lafiya, to babu wani mutum ɗaya da zai iya kaface annabin mu Annabi Muhammad. To kaga annabi yana bi a hankali, yana kiran Sumama, yana kiran Sumama. Faƙala, ya ce, indi ma qultu laka ya Muhammad, abin da ke wurina shi na gaya maka. In tun'im tun'im ala shakir, wa in taqatul taqatul zadamin, wa in kunta turidul mal, har yanzu dai in kana son kuɗi, a ataituka minhu ma tasha, zan baka abin da kake nema in fanshi kaina. Faltafata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila ashabihi, annabi ya juya ya kalli sahabbansa, wa qala, ya ce, atliqu Thumama. Annabi ya ce, ku saki Thumama, ku ƙyale shi ya tafi, mun yafe masa. Eh, mun yafe masa. Wato manzon Allah malam, idan ka ji mutum yana faɗin wani sharri akan annabi, bai san annabi ba ne. Annabi ya ce a ƙyale shi. Fafukku withaqahu, ku kwance ɗaurinsa, wa atliquhu, ku sake shi ya tafi. Sallallahu alaihi wa sallam ya ce a sakai. To daga nan ina ƙoƙarin in kalli ina ne za a kwana, don na san kuna son jin labarin na har ƙarshe. To amma labarin zai gamu saboda lattin sallah. Ina ga mu daure a gama labarin nan. Eh, a in dai ba za a damu ba, ko da asuba za a kai ko? Yawwa, ka san marasa mata in ana wa'azi sai su ce wai sai gari ya waye. Hato tun da ta zuru ne, ina neman masu taya shi kwana a masallaci, ya ce har gari sai ya waye. Gadara Thumamatu masjida Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne Thumama ya bar masallacin manzan Allah. Wa maza hatta idza balaga nakhalan Fi hawashil Madina. Ya ci gaba da tafiya, ya tafiyarsa har sai da ya kai wajen wani dabino a gefen garin Madina, qariban min albaqi'a, kusa da Baqi'a. Wannan Baqi'a makabarta ce da an binne sama da mutum 10,000. Kai, me 10,000 ma? Tun zamanin Annabi ake binne mutane, shekara 1400. Makabarta ce ba nesa take da masallacin Annabi ba. Yanzu ma kusan ta haɗe ne da masallaci saboda kusanci. Da an binne mutane, wani lokaci za a zo a cire waɗannan, duk sun zama ƙashin, a ciccire, a tattara, a tare, a sake binne wasu, saboda wanda aka binne a nan yana da falala. Manyan sahabbai irin su Uthman na Affan, Aisha matan manzon Allah, irin su Hafsa matan, duk suna wannan wajen, duk nan aka binne su. Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da su cikin aljanna. Ya zo wannan wuri inda wani dabino yake, fihi ma'un, akwai ruwa a wurin. Anaka rahilatahu indahu, anan ya ɗaure raƙumarsa. Wa tatahhara min ma'ihi, yayi tsarki da ruwan wannan wuri. Fa ahsana tuhurahu, ya kyautata tsarki, yayi wanka. Thumma ada adrajahu ila almasjidi, sannan ya karkato ya dawo da akalarsa, ya dawo masallacin manzon Allah. Fama in balagahu, isowarsa ke da wuya, hatta waqafa ala mala'in minal muslimina, ya tsaya gaban taron musulmi. Wa qala, ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu. Allahu akbar! Manzon Allah ya yi nasara. Kaga marasa adalci sai su ce Annabi ya yada musulunci da takobi. Da takobi wannan ya musulunta? Akwai takobi a nan? Hali ne aka gwada masa na ƙwarai, mu'amala ce mai kyau aka nuna masa. To kaji, ya dawo ya musulunta. Thumma tajaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya juya wajen manzon Allah. Wa ƙala, ya ce: ya Muhammad. Wannan mun yafe mushi, ba a cewa Annabi haka, amma tun da kaga yanzu ya zo bai yi ilimi ba tukun. A ƙwarai kuwa, Allah ce: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum. Yawwa, kar ku riƙa kiran Annabi yadda kuke kiran juna. Kana ce ma wannan Talle, wancan Audi da Tanko. Baka isa ka ce Annabi Muhammad, bai zai yiwu ba. Sai dai ya Rasulallah ko ya Nabiyallah ko ka ce ya Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam. Ana kiran manzan Allah ne da girmamawa, amma shi ko ya ce ya Muhammad. Yo, ba karatu tukuna. Ya ce: wallahi ma kana ala zaharil ardi wajahun abghadu ilayya min wajhika. Wallahi duk duniya ba fuskar da na tsana irin fuskarka. Duk duniya ba mutumin da na tsana in gani irinka. Wa qad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi kulliha ilayya. A yau an wayi gari duk duniya ba fuskar da nake ƙauna kamar fuskar ka, ya manzan Allah. Halin ƙwarai. Ina mabiya manzan Allah? Mu je mu yi koyi da Annabi wajen kyawawan halaye. Wa wallahi, ya ce, na rantse da Allah, ma kana dinun abghada ilayya min dinika, ba ni da wani addinin da na tsana irin wannan musuluncin naka. Fa asbaha dinuka ahabba ko addina kullihi ilayya, yanzu addinin ka shi na fi so. Ana ganewa? Ai an yi lokacin da ba wanda suke kin mu kamar Inyamurai. A yanzu ka duba yadda musulunci, the fastest growing religion in Igbo land is Islam. The fastest growing religion in South East ko Igbo land is Islamic religion, the religion of Islam. Kuma akwai musulunci a Igbo land sama da shekara ɗari nawa, amma bai yi ƙarfi ba kamar yanzu. Yanzu ya kai ƙasashen Inyamurai, a yi sallar Juma'a, a yi sallar Idi. Abinda suke buƙata ɓangaren ƙasar Ibo, they need our support akan musulunci. Amma musulunci yana haɓaka har an samu inda suka translating Ƙur'ani into Igbo language. Ƙwarai an yi. Bi yadda America ke faɗa da musulunci, the fastest growing religion in Europe, ba ma America ba, Europe gaba ɗaya, is Islam. Addinin da ya fi yaɗuwa a Turai shine musulunci. Sun ce in the next 30 years Daga nan zuwa 2050 zai zama Islam shine majority a Ingila da America da Belgium da ina ne. Islam zai zama shi ke da 51%. Allah kenan. Haka lamarin Allah yake. Ya ce babu addinin da na tsana kama addinin ka. Wa wallahi ma kana baladun abghada ilayya min baladika. Babu garin da na tsana duniya irin garinka. Fa asbaha baladuka ahabbal biladi kulliha ilayya. Yanzu ko duk duniya ba inda nake so kamar Madina. Kuma ko gobe duk wanda ya je aikin hajji ka tambaye shi, in dai zama ne, kowa ya fi son ya zauna Madina, saboda Madina ita ce a natse. Ita Maka akwai kaya kaya, haya haya, gashi nan abubuwa. Amma Madina, kai malam, ko halin mutanen Madina albarkacin zaman manzon Allah, halin sa ya fi kyau. Ga taimako, ga kirki, yana da wahala wani ya cutata maka Madina. Illa dai kawai yadda kake jin abin kana kawo shi a kanka kamar ƙauye. A'a, haske za ka gani ko ina, baka ganin alamun daji. Gari ya zama gari. To kaji, in dai ba wasu gidaje da aka basu dan tarihi ba, ba a rusa su ba, kamar gidajen wasu sahabbai, har yanzu suna nan a yadda suka gina su da ƙasa, suna nan saboda tarihi. Saboda yadda mutane ke zuwa suna yin abubuwan da bai dace ba. Yanzu ina ga gidan da aka haifi manzon Allah kusan an mai da shi ko menene na tarihi. Ka san mutane aka ce nan aka haifi annabi, wani sai ya ɗebo ƙasa yana shafa a jiki saboda jahilci. To don ka je ka ɗebi ƙasan, me zai canja maka? Addinin da ya zo da shi za ka bi ka je aljanna, ba shafa ƙasa ba. Yau da za a buɗe ƙofa a bar kabarin annabi a buɗe haka, da yanzu ma ba kabarin, mutane sun cinye ƙasar. Eh, da ƙasar mutane cinye ƙasar za su yi, ba ma zai kawo gari. Yanzu misali a ce ga ya can an buɗe wurin, kafin ka hau jirgi ka je na wajen sun riga ka cinyewa saboda jahilci. An fahimta? Shi yasa hukuma ta ɗau mataki, aka kare, aka hana. In ba haka ba abin bai yiwuwa. Thumma ardafa yaqulu, ya ɗora yana cewa laqad kuntu asbahtu ko asabtu fi ashabika daman, na cutar da sahabbanka, na zubar da jininsu. Faman ladhi tujibuhu alayya, yanzu me kake dorawa, me kake so in yi ya Rasulullah? Yanzu fa ya dawo ya musulunta, amma ya dawo mabiyin manzan Allah. Faqala alaihi salatu wassalam, annabi ya ce la tathriba alayka ya Thumama, babu laifi a kanka, fa innal islam yajubbu ma qablahu, musulunci na kankare yana zubar da abin da ya zo kafin sa. Wa basharahu bil khairi alladhi katabahu Allahu lahu bi Islami. Allah ta'ala ya masa bushara da alkhairin da ya rubuta masa da musuluntarsa. Annabi ya gaya mai cewa musuluncinka zai zama alkhairi gare ka, zai zama alkhairi ga mutanenka. Annabi ya bashi wannan bushara. Fambasatat asariru Thumama, nan ne farin cikin Thumama ya bayyana. Wa qala, ya ce wallahi na rantse da Allah, la usibanna minal mushrikina adhafa ma asabtu min ashabika. Na rantse maka da Allah ya Rasulallah, sai na ji wa mushrikai ciwo ninkin ba ninkin abin da ne maka. Yanzu zan karkata akalata wurin fada da maƙiyanka. Wala adha anna nafsi wa saifi wa man ma'i fi nusratika wa nusrati dinika. Kuma na maka alkawari zan ɗora kaina da takobina wajen taimakon addininka da taimakonka da duk wanda yake bi na, muna tare wajen baka kariya. Sun makala ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. Kaga yanzu ya shigo makaranta ko? Razu ya Muhammad, ya ce yanzu ba ya Rasulallah. Yawwa, ku lura, ka san yaran yanzu musamman kyankyasar injin, yara kyankyasar inji, Indomie generation, wato ko da hankalin magana ba su da shi. An fahimta? Misali, da babanka da mamanka da yayyan babanka da kannan babanka da waɗannan zumrar gaba ɗaya, baka mukaɗaba su sai ka yi amfani da plural of respect.
Sai ka amfani da me? Plural of respect. Ka san in ina tare da wancan headmaster taka tsantsan nake. Eh, bi ma'ana, baba kun tashi lafiya, ba fa su 10 ba ne. A ba ka ce baba ya kake, wannan wawa ne in ka je naka. Ba ka ce babanka ya kake, sai dai ya kuke, ya jikin naku. An lura? Haka muka tashi muga iyayenmu suna yi. Amma yaran yanzu ka ga yaro tubi-tubi kamar teba, ba abin da ya iya, kuma yana ganin a haka ya waye, kun bai waye ba. Haka nan idan kana da suriki, idan duk duniya ana ce masa malam, surukinka ana ce mai malam, kai ba za ka ce. Dama malam wannan suna ne ya gama gari, amma tun da kai babanka ne ya baka ɗiya, in ka tashi sai ka ce mishi baba. Kun lura? A to idan kowa ya ce mai malam, kai ma ka ce malam, ne bambanci? Dama malam din ne mana. Abin da kake ai tahsilu hasil ne, kamar rana ta fito ka ce rana ta me? Ta fito. Dama wa kake gaya mawa? Ai ta fito din, inda bata fito ba za a yi magana ne? Idan kowa ya ce mishi malam, kai sai ka ce baba. Kuna ganewa? Kaga wannan ladabi ne. Hakanan malamai, misali a ce wannan malamin addini ne, abokin babanka, kar ka ce gafarta malam, sai dai ka ce baba. Duk abokan babanka me za ka ce musu? Baba. Ina ga Alhaji wannan abin kusan ya wuce a yanzu. Eh, guda guda. In ka ji mutum na yi dai ɗan jiya ne, amma ɗan yau ai bai ma san haka ba. Ana ganewa? Ɗan yau bai ma san haka ba. Mukhadaba wannan hatta ladabi ma na magana ba su iya ba. So yana da kyau a samu rana ɗaya a baku ku masu shekaru, rana ce kawai ta koyar da ladabi, kuma zai taimaka, ko ba haka ba? Mu mun taso idan ka ga dattijo da kaya baka san gidansa ba, za ka karɓi kayan ka ci gaba da bin shi har gida. Haka muka taso muka gana yi. Amma yanzu yaro in ma ya karɓe ka, yana sauke kayan zai kafa maka ido, yana jiran ka bashi me. Ba abin dariya ba ne, matsala ce. Yana jira a ce wani gida ka ɗauki kayan wani kaka ya baka kuɗi, kai ka isa ka zo da kuɗin? Ka isa? Amma yanzu yaro an haife shi da son kuɗi, ya fito duniya hannun shi haka. Ba haka suke fitowa ba. Yaro ya fito duniya hannun shi a bashi kuɗi kawai. Kai malam, dole mu shiga masifa saboda bala'in son kuɗi. Ba daidai ba ne. Ya kamata mu koyi ladubba, mu koyi tsari. Yaran yanzu, Indomie generation, ɗan bana bakwai. So Allah ya gyara ku. Ko ba ku so Allah ya gyara ku? Yawwa, ai da ku nake. Ya ce ya Rasulallah, inna khailaka akhadhatni wa ana uridu al-umra. Lokacin da sojojinka suka af'al, me kake ganin ya dace da ni yanzu? Faqala alaihi salatu wa salam, sai annabi ya ce imdi li ada'i umratika walakin ala shar'illahi wa rasulihi. Ka je ka yi umararka akan shari'ar Allah da shari'ar manzan Allah, ba irin umarar jahiliya ba. Ko ba haka ba? Ba irin umarar jahiliya ba. Wa allamahu ma yaqumu bihi min almanasik. Annabi ya koya masa abin da zai yi na aikin umara. Akwai dai sauran magana. Eh, ina kallon za mu daɗe sai mun kai wani lokaci inda za a ƙarisa. Ina so mu ƙarasa ɗin. Eh, a haka shi tarihi yayi za a ce a ci gaba ne. Eh, amma yana da yawan da gaskiya ya dai mu aji gaskiya kam, dan ko yanzu mun je awa guda, in ko muka ƙara to tsawon lokaci za a ɗauka. To amma tun da gida ne, in Allah ya kai mu rana ya ce sai mu ƙarasa. Eh, ni ma tarihin ina jin daɗin sa wannan, saboda kaga wannan ba ƙaramar hujja ba ce ga duniya. Ko yanzu misali kamar ku kai malam da kuke jin turanci, kamata ya ku zo ku yi program, ku riƙa yin program na turanci ko na minti 5. Wa ya ce annabi ya yada musulunci ne da takobi? Sai ka kawo tarihin Sumama da abin da ya faru tsakaninsa da annabi da yadda aka yi ya musulunta saboda kyawawan ɗabi'u na manzon Allah. Sai ka ce to wannan shine annabi, kuma shine yadda ya yada musuluncinsa ba da takobi ba kamar yadda makaryata suke faɗa.
Saƙonka na minti 5 ya isa. Kai malam, ku da kuke da turanci ne, na mamaki turancin ku wallahi. Ku sa turancin nan na wurin taimako addinin Allah. Ga wani can ma yana ƙasa da kai. Injiniya, turancin mu ya zama na taimakon addini. Akwai wani matashi a nan, zan iya samo, ina da shafinsa, ina bin sa a Facebook. Jiya ma na yi maganarsa, wani Mustapha, second name ɗinsa ne ban riƙe ba. Duk inda aka taɓa musulunci, aka yi musulunci ƙarya, sai ya fito ya ƙaryata kuma ya yi martani, tunda yana da turancin da zai magana. Sai ya yi martani, ya ba musulunci kariya, sai ya yi bayanin gaskiya abin da ke faruwa. Kaga wa'annan su ne ke mana amfani. Amma ɗan jarida, malam, turancinku ya ai duk ba ƙyale ku, duk da ba sosai nake ganin na baya bayan nan ba, amma dai kowa ma za kaddamta lidinillah. Akwai littafi da na kawo shi garin nan, huɗu ba ce ta Sheikh Muhammad Hassan, muka raba shi ko muka karantar da shi. Ma za kaddamta lidinillah, mecece gudunmuwarka ga addinin Allah, musuluncin nan? What have you present for the religion of Allah? What have you present for the religion of Allah? Me gudunmuwarka? A wannan littafin zaka ga ɗan giya ma musulunci ya ba shi dama ya ba da gudunmuwa. Ɗan giya, yau da wani zai zo, ko da ɗan giya ne shi, ya ce ga gudunmuwarsa don musulunci ya ci gaba, ba ka da ikon ka kore shi. Ko da yana da wani kuskure ko wani laifi da yake yi, wannan shi da ubangijinsa ne, don kai Allah bai aike ka mai hisabi ba. Ko ba haka ba? Ka bar shi da ubangijin shi, ka ji da naka. Gudunmuwar da yawa addini, Allah zai ba shi ladarsa, inda kuma ya saba, Allah zai ba shi zunubi, ranar lahira kuma za a auna masa. Jama'a, muna ganewa? Muna kira ga matasan ku riƙa shirya program daban-daban na turanci, ko da minti 5 ne, ba sai dogon magana ba. Ina Malam Ali ne? Ya fita ko? Ina gabe na ko? Duk haka ya kamata kuna yi, haka ya kamata ku yi ƙoƙari. Aikin ya mana yawa, muna wajen neman masara. Yaushe ne za mu bar neman masara mu kama wani abin? Ko abin nan, ku ne yara matasa, ku yi ta yi, Allah zai sa albarka cikin abin da kuke yi. Wani abu za ka zo ka faɗe shi, ka yaɗa shi duniya, idan Allah ya sa albarka sai ya je inda baka tsammani, sai Allah ya shiryar da wani dalilin wannan abu. Kar ku rena abin da za ku yi wa Allah. Sannan ku fitar da tsarin orientation, kuna yawo kamar yadda Kirista suke bin mu gida-gida suna tallata mana musulunci. Kuma za ku iya sawa ranar Juma'a bayan la'asar zuwa magariba, ko gurin mutum biyu ku je. Ba laifi ba ne masallacin nan ya shirya, injiniya, mu inviting wasu Kiristoci masallacin nan, mu sa kujeru su zo su zauna, mu ce musu, "Me kuka fahimta game da musulunci? Me kuke so ku sani game da musulunci? Mu ne musulmai, ku tambaye mu. Duk tambayar da kuke da ita akan musulunci ku yi mana, za mu ba ku amsa." Ko ba haka ba? Wani an riga an mai ƙarya, an soke ka, an riga an faɗan mai maganganu game da kai, sai ya gane ba gaskiya aka faɗa ba, yanzu ya ji gaskiya daga bakinka. Misali, ka ce musu, ka tara Kirista, ka ce kana so su ma bayani wace ce Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Idan sun yi nasu bayani a littafinsu, sai ka ce, "To ni ma ka saurari abin da musulunci ya ce game da Maryam." Saboda girman maman Annabi Isa, Allah ya sauke sura sukutum, Suratu Maryam. Allah ya ambace ta a wurare da dama cikin Alkur'ani, kusan wuri uku ma ko fiye da haka. An ambace ta a Ali Imrana, an ambace ta a Suratu Maryam, an ambace ta a Suratu Tahrim, ko wa Maryam nata. Kaga an ambace ta wurare na Alkur'ani. To amma yanzu matasanmu kuna da wani ciwo ne, a littafin tarbiyya za ka samu maganin wannan ciwon, shine ash-shu'uru bin naqas. Ka riƙa jin cewa kai baka iya komi ba, wane ne ya iya, kai ba za ka iya ba. Shi yasa ko taro ake, aka ce wanda ba musulmi ba ya fito ya yi addu'a, sai ka ga su mutum ya fito confidently. Mu kuma a ce musulmi ya fito, wannan ya noke, wannan ya noke. Haba jama'a, ko ba haka muke ba? Su za su fito confidently su yi abu. Hala akwai addinin da ya kai musulunci zama gaskiya ne? Ai addinin musulunci shine keke da keke. To amma me, ‘ya'yansa sun samu ciwo na ashu'uru bin naqas, mutum ya riƙa fili cewa bai kai ba, shi bai isa yi magana ba, don haka sai wancan ya ta magana. Bai Ni ina faɗin wannan, da ni da kai mu yi primary ɗaya, mu yi secondary ɗaya, mu je Abuja University ko mu je Ahmadu Bello ko mu je wata dai university, ni da kai duka mu yi graduating, kuma a fito a ce za ka iya zuwa gidan talabishin ka yi magana, ni ba zan iya zuwa in yi magana ba, ba zan yarda da wannan ba. An lura? In dai ka iya zuwa gidan wani talabishin ka yi magana, ni ma zan iya magana. In ka iya zuwa wani platform ka yi magana, ni ma zan iya magana. So duk za mu fitar da waɗannan programs a masallaci, mu sa ido, matasa ku riƙa yi. Akwai na matasa, akwai na dattawa, akwai na 'yan yara, akwai na 'yan mata, duka a wajen ƙoƙarin nuna mutane menene musulunci. Ba za ku iya buga pamphlet ba? Pamphlet, haba jama'a, Allah ya gyara zuciyarmu. To za mu kwana nan, mu ji yanzu dai Thumama ya musulunta ko kuma ga alkawarin da yawa annabi. To za mu ji yadda aka kwashe idan Allah ya kai mu rana ita yau. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.